Idan kana so ka mallaki 'ya'yanka, fara mallaka uwarsu. Ya za ka mallaki uwarsu? Ɗauke dukkan ɗawainiyarta. Bahaushe ya ce in baki ya ci, dole ido ya ji kunya. Akwai rashin mutuncin da mace wallahi bata isa ta yi wa namiji ba, duk tsagirancinta. In ta san in ta ce ba ni, zai yi ƙoƙari ya kawo. To wani abun ko dan gaba, Bahaushe ya ce dan tuwon gobe ake wanke tukunya, za ta zauna lafiya da kai. To amma ta san baka ba kus ba as, wai hin hin mace ta raina miji, mai daraja ka. Matsalar tattalin arziki. Matsalar tattalin arziki tana taka rawa wajen lalacewar tarbiyya da lalacewar auratayya. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya raba kasan arziki a gida kuma ya dora wa kowa ɗawainiyarsa. Babu ɗawainiya ko ta sisin kwabo a kan mace dangane da sha'anin rayuwa. Yana daga cikin abin da yau ya jefa mu halin da muke ciki, da yawan ɗawainiyar kuɗi maza sun guje mata, sun bar mata da ita. To sai al'amura suka lalace. Ubangiji ya gaya mana menene abin da ya sa namiji ya fi mace. Abu na farko, ƙaddarar da Allah ya yi a halittar Allah, haka ya tsara namiji shi zai shugabanci mace. To sai kuma Allah ya gaya mana wani sirri wanda mu kuma abin yake hannunmu. Sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Ba wani sirri da laƙani da zaka mallaki matarka da shi sama da me? Ka riƙe mata ɗawainiyarta ta yau da kullum gwargwadon ikonka. Kuma Allah bai ce kai mata sama da ƙarfinka ba, bai ce kai mata yadda take a gidansu ba. Yanzu ba a gidansu take ba. Ubangiji ta yi liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allah ba'da usrin yusra. Duk talaucinka Allah bai ce ka rabu da ɗawainiyar iyali ba, ya ce abin da ya ɗora ma ya hore ma da shi za ka yi. Amma mace ce ita za ta nemi abincin da za ta ci, ita za ta yi wa kanta tufafi, ita za ta sai kayan kwalliya, ita za ta biya kuɗin makarantar yaranta. Duk da haka wannan bai isa ba, in ta yi adashi ya ranci, in ta yi ajiya ma ya ɗan galala wura-wura ya sace. To dan Allah ya za a kai kima a wajenta? Ba yadda za ka yi kima da daraja a wajenta. In ta yi maka alkunya, ta yi maka kara, kar ta ce ma ƙwalle ta Yarbawa, wallahi ba ta yi ma ihun barawa ba, ta gama mutunta ka. Shi yasa za ku ga iyayenmu a da, dattijo za ku ga shi kadai a gidansa yana da sama da iyali 100, ‘ya'yansa duk a ƙarƙashinsa suke, wane ne a ƙarƙashinsa yake, kuma in ya sa kara ba wanda ya isa ya tsallaka, kuma ba dukan kowa yake ba. Me sirrin? Saboda kowa daga rumbunsa yake ci, kowa daga rumbunsa yake ci. In ka ƙibi ka gani a ƙwaryar tuwanka. To wannan shine sirrin mallakar iyali. In dai za ka riƙe musu ɗawainiyarsu, to wallahi za ka juya su. Da yawa daga cikin 'ya'ya a yau da suka lalace, sakacin iyaye ne, musamman 'ya'ya mata. Iyaye suna gani za ka ga 'yarka da zundumemiyar waya ta fi ƙarfin jarinka, amma ba za ka ce daga ina ba, tunda dai ba za ta tambaye ka ba, ba matsala. Baka san audigarta ta tsane jinin al'ada a ƙarshen wata ba, tunda bata tambaye ka ba, ba matsala. Sai ka ɗauki tsarin da Bahaushe yake cewa wai kare bani dukan ka bani baka abinci na. To wannan yasa 'ya'ya suka raina iyayensu kuma suke jin sun zama manyan kansu, tunda ba wanda ke musu, to a ba su su yi abin da suka ga dama. To ba 'ya'yan ba, har iyayensu mata. Idan kana so ka mallaki 'ya'yanka, fara mallaka uwarsu. Ya za ka mallaki uwarsu? Ɗauke dukkan ɗawainiyarta. Bahaushe ya ce in baki ya ci, dole ido ya ji kunya. Akwai rashin mutuncin da mace wallahi bata isa ta yi wa namiji ba, duk tsagirancinta. In ta san in ta ce ba ni, zai yi ƙoƙari ya kawo. To wani abun ko dan gaba, Bahaushe ya ce dan tuwon gobe ake wanke tukunya, za ta zauna lafiya da kai. To amma ta san baka ba kus ba as, wai hin hin mace ta raina miji, mai daraja ka kimata. To da haka ya kamata iyaye mu fahimci wannan. Shi yasa za ku ga magabata na ƙwarai har a ƙasar Hausa, za ku ga da a cikin kayan aure da wuya ne ka ga ba keken ɗinki, da wuya ne ka ga ba waɗansu abubuwa na sana'ar hannu. Nana Aisha take faɗa, allimun nisa al-ghazla wa suratan nur. In za ku aurar da 'ya'yanku mata, ku koya musu saƙa ko ɗinki, kuma ku koya musu suratun nuri. Domin wata kaucewar ta mata da iyali, rashin tattalin arziki ke haifar da ita. Wani namijin in ya zama lusari, uwar kuma dole sai ta yi, to sai ta saki 'ya'yan su je su yi ba daidai ba don su samu mata. Wata uwar za ta dora wa 'ya'yanta talla ne, ba wai don bata san haɗarin talla ba, to amma ya za ta yi? Ubansu ya ƙi yayi, ita kuma ta haife su, shi zai gudu ya je ya ci indomi a waje, amma su ya za su yi? Dole sai sun ci ko kanzo ne. To da haka koya wa mata sana'a, kuma ko kai din mai iya ƙoƙarin ka wajen ka ga ka kula da iyalanka, ba ni ba ni Allah ne kawai ke jure mata.
Yi ƙoƙari ka ga ka koya wa matarka wata 'yar sana'a, ba ta ɗan wani jari. To wannan zai rage maka tension na yau ta ce ba ni, gobe ta ce ba ni, domin ka'idar ɗan adam in dai ana roƙonsa zai yi fushi. La tas'alanna bunayya adama hajatan wa salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa baniya adama hina yus'alu yaghdabu. To da haka wannan yana taimakawa wajen gyaruwar tarbiyya da kuma zamantakewar aure ta yi kyau. Abu na kusa da na biyun ƙarshe shine rashin kulawa da ibada. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana dukkan ɗawainiyar rayuwa duniya daman cike take da matsaloli da ɗawainiyoyi da kaza, amma me ke sauwaƙe wa ɗan adam ɗawainiyar rayuwa, musamman ɗawainiyar iyali da matsalolinsu? Kula da addini, kuma musamman sallah. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a umarci iyali da su yi sallah, wa amur ahlaka bis salah. Me hikimar da yasa ya ce a umarci iyali da sallah? Saboda sallah tana maganin dukkan wata matsala. Gidan aure kuma gidan iyali gida ne na matsala. Da yawan yaran da aka koya musu sallah, akwai matsalolin da ba sa fadawa a rayuwa. Duk yaran da zaka ga yau suna shaye-shaye, suna banga siyasa, suna kaza, wallahi iyayensu ba su koya musu sallah suna yara ba, ba su rinka kama hannunsu suna zuwa masallaci da su ba. Shi yasa dole sai sun game da wannan challenge din gaba a rayuwa. Wani uba ya zo ya gaya wa Sayyidina Umar, ɗana yana duka na. Sai Sayyidina Umar ya ce, ka koyar da shi duk yadda Annabi ya ce a koyar da yara, a umarce su da sallah suna ƴaƴan shekara 7, suna kaza suna kaza? Ya ce, a'a, wannan fa ban ba, amma na sai masa abinci, na sai masa kaya, ne masa kaza. Ya ce, to ai kiwon jaki kai ma, ai shi jaki da in ya ce ya koshi me zai yi? Harbi. Haka ɗanka ya yi daidai da abin da kai masa, jaza'an wifaqa, aljaza'u min jinsil amal. Shi yasa Allah da zai yabi Annabi Ismail, quality na farko da ya faɗa game da shi sai ce wa kana ya amuru ahlahu bis salati, yana umartar iyalansa da sallah. Imam Malik ya rawaito hadisi na Umar dan Khattab a cikin Muwadda. Sayyidina Umar yana tashin iyalansa sallah, kuma in zai tashe su ma sai yayi quoting ayar wa amur ahlaka bis salati, dan ya nuna musu cewa ba fa yin kaina ba ne, Allah ne ya sa ni.